Suka ce, ya Rasulallah, waɗannan alamomi guda uku da ka faɗa, mu fa hankalinmu ya tashi. Anya za mu kai labari kuwa? In ji waɗannan sahabbai matasa ne, kaga waɗancan tsofi ne, dattawa ne. Sayyidina Abubakar da Umar hankalinsu ya tashi. To waɗannan kuma fa yara ne, Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas, ko da yake Abdullahi bin Umar ya girmi Abdullahi bin Abbas nesa ba kusa ba, amma dai ko a lokacin manzon Allah matashi ne, ba zai wuce shekara 20 ba. To da suka zo ga annabi suka faɗa mar, fa dhahika annabi, sai manzon Allah ya fashe da dariya. Annabi sai ya fashe da dariya, saboda kaga abin sha'awa, matasa su zo gaban manzon Allah, muna tsoron waɗannan abubuwa da ka faɗa, kai hankalinmu ya tashi, bin sha'awa ne. Manzon Allah sai ya fashe da dariya, sai ya ce, malakum wa lahunna. Ba shakka alamomin dai guda uku nan su ne alamomin munafikai. Yace annabi ya ce, amma ba ku da alaka da su ai. Kaga wata shaida mai kyau, manzon Allah ya ce ba ku da alaka da su. Me damuwarku? Inna ma khasastu bihinna almunafiqin, waɗannan munafikai aka ware da alamomin, antum min zalika bura'a'u, ko kun barranta ga waɗannan alamomin. Sai ya ce, to bari in gaya muku kowace daga cikin uku ɗin nan. Da na ce idza haddasa kazaba, munafiki in ya faɗi magana zai yi ƙarya. Ai sura guda ce Allah ya saukar mai sura, suratul munafiqun. Mai ayar farko? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai sun zo gare ka za su ce mun shaida kai manzon Allah ne. Kaga suna faɗin magana da baki. Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah ya sani, innaka la rasuluhu, kai manzonsa ne. Wallahu yashhadu, kuma Allah yana shaidawa, annal munafiqina lakazibu, munafikai ƙarya suke maka, saboda sun ce kai manzon Allah ne amma a zukatan suna shakka. Afa antum kazalika? Annabi ya ce to kai Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar haka kuke? Kuna shakka? Ka ji abin da annabi ya musu tambaya kai, kuna shakkan ni manzon Allah ne? Suka ce a ina kuwa ya Rasulullah. Ce to kaga ba ku ba ne ashe. Kaga hanyar kwantar da hankalinsu. Sai manzon Allah ya ce la alaikum, a na sani babu shakka ba ku a ciki. La alaikum antum min zalika bura'a, ku kun barranta. To kun je na ɗaya. Na biyu, amma kauli da nace idza wa'ada akhlafa, idan munafiki ya alkawari sai ya saba, nan ma akwai hujja a alqur'ani, suratu tauba aya ta 75 zuwa 78, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min salihin. Akwai wanda yake ma Allah alkawari, idan Allah ya bashi dukiya zai sadaka, zai zama cikin mutanen ƙwarai. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Allah ya cika din, ya ba su dukiyar, amma sai suka fanɗare. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda sun saba ma Allah alƙawari, sai Allah ya tabbatar a zukatansu waɗannan munafikai ne har tashin kiyama. Wa bima kanu yaksubuna, saboda ƙarya da suke yi. Kun ji abin da Allah ya faɗa da kansa, bima akhlafu Allah ma wa'adu, iza wa'ada akhlafa. Sai annabi ya ce afa antum kazalika, ku hakan kuke? Kun yi ma Allah alƙawari in ya ba mu, da Allah ya baku sai kuka bijire? Suka ce a babu wannan, babu ya Rasulullah. Sai annabi ya ce la alaikum, na sani ba ku a ciki, ba ku ba ne, antum min zalika bura'a, kun barranta. Sai annabi ya ce to na uku da na ce idza tumina khana, in aka ba wa mutum amana sai yayi ha'inci. To na ma yana Qur'ani, suratul ahzabi, ƙarshen sura, aya ta 72, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Sai Allah ya ce li yu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minati wa kana Allahu ghafurur rahima. Da annabi ya karanta ayan sai ya ce fa kullu insanin Kowane mutum mu'taman ala dinihi, addinin nan amana ce a gurinsa. Kar ka ɗauka wai amana sai kuɗi kawai. Allah ya ɗauki amanar addini ya ba masammai ƙasa duwatsu suka ce a'a, ɗan adam ya runguma. Fa kullu insanin mu'taman ala dinihi, duk wani ɗan adam addininsa amana ce a wurinsa. Fal mu'min, sai annabi ya ba su misali, kaga mumini idan yayi jima'i yaktasilu min aljanaba, zai yi wankan janaba. Idan kai wankan janaba babu wanda ya san kayi sai Allah. Fi sirri wal alaniya, kaga mutum yayi wankan janaba ya yadda akwai Allah, ya yadda Allah yana ganin sa. In ba dan haka ba da ba zai yi wankan ba. Ashe wankan janaba kana makanka tabbacin amanar addini da yake kanka, shi yasa kai. Wa yasumu, annabi ya ce kaga azumi, idan kaga musulmi yana azumi tsakaninsa da Allah ne. In ba dan tsoron Allah ba kana shan kwana sai ka sha ruwa abinka. To amma saboda ka san don Allah kake, yana ganin ka a fili a ɓoye. Yace wa yusalli, mutum zai tashi cikin dare ya kama nafila. In ba dan addini amana ce ba, me zai saka tashi a cikin dare ba mai ganin ka sai Allah? Fi sirri wal alaniya, shine sai manzon Allah ya ce wal munafiqu la yaf'alu zalika. Manzon Allah ya ce munafiki baya waɗannan. Babu shakka sau nawa muke jin labari, za ka samu mutum magidanci amma a watan Ramadan ya kasa azumi, magidanci ne. Manzon Allah ya ce munafiki ba zai iya ba, munafiki bai wankan janaba, munafiki bai tashi ibadan dare. Wannan ya tabbata wajen malaman farko, sun tabbata da wannan. Wal munafiqu la yaf'alu zalika. Sai annabi ya ce afa antum kazalika, ko hakan kuke ne? Suka ce ba haka ba ne. Sai manzo Allah ya ce la alaikum antum min zalika bura'a, ai kun barranta. So kaga annabi ya sassauta zafin tunanin daga zukatan waɗannan sahabbai, ya kwantar da hankalinsu. Haka nan in ka dubi bayanin Alqadi Iyad, shi ma yana da sharhin Sahih Muslim da ake kira Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, a juz'i na farko shafin 314, ya ce wa ila hadha sara kasirun min at-tabi'in wal a'imma. Waɗannan bayanai da muka gabatar, galibin tabi'ai, galibin manyan malamai, wannan ita ce fahimtar su, babu shakka. Amma kar ka ɗauka wai dan an faɗi waɗannan alamomin munafiki guda uku ba za a taɓa samun ɗaya tare da kai ba. Wato abin da manzon Allah yake so, ka dage ka ringa faɗa da su har ka rabu da duniya lafiya.